Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 22 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A ranar da ya tashi daga aiki gidan ya sauka, sai dai bai ga Suleiman ba. Sunaima kuma bata gida, ranar aikin rana ta gosulo ya riƙe ta. Bata dawo da wuri ba. ‘Yan aiki kaɗai ya gani suna hidimu a falon. Suleiman da Laila suna sama. Ko da ya ce a mai magana da Suleiman, sai ya samu saƙon wai Hajiya Laila ta hana su haurawa sama in dai ba ita ta sauko da kanta ba. Saifullahi ya shiga mamaki sosai, ya kuma ƙara tabbatar ma da kansa wani abu na faruwa. Ya tambayi Sinema, Magajiya ta faɗa mai tana wajen aiki. Ya ga su Wasim da Sinema ta bar Magajiya alhakin kula da su. Ƙarfe 2 ta fita wajen aikin, ba ta da zaɓi, Ahmad ta kira ya je ya ɗauko mata su zuwa gida ya damƙa wa Magajiya. Ba ta da mafita ne, ta so a kawo mata su wajen aiki, sai dai doka ne. Ko ba haka ba, ba kyau da zuwa yara asibitin sai su samu wata cutar. Ya sa kafin ta fita ta bar Magajiya, don ita kaɗai ce za ta ba ma kula da su kuma a kula da su ɗin. Saifullahi ya tafi da tarin mamaki da neman ƙarin bayani. Ya kira wayar Suleiman har ta gaji ba a ɗaga ba. Bai ga Sinema ba kuma ya so ya ganta, ƙila ita in ta mai bayani zai iya fahimtar abin da ke faruwa. A ranar da Sinema ta dawo daga wajen aiki, ta yanke shawarar yi ma Suleiman magana domin bata sauya zani ba. Kullum sai dai ta siya musu biskit da juice ta saka musu cikin lunch box, sannan ba su ƙara saka Suleiman a ido ba. Shi ɗin ma in Laila na gabansa mantawa yake da kowa, ciki kuwa har da karan kansa. Sai da ta bari da daddare bayan ta yi sallar isha'i ta ba wa su Wasim tea sun sha, ta musu homework. Ta lallaɓa suka kwanta, sannan ta fito daga ɗakinta cikin shigarta na baƙar abaya da farin hijabi. Ba tare da shawara da kowa ba ta haura sama a ɓangaren Laila. Sai dai da Samira ta ci karo, ita take faɗa mata suna ɓangaren Yallaɓai. Mamakin yadda aka narka dukiya a falon take kafin ta fice zuwa ɗakin Suleiman, wanda bata taɓa hawowa sama ba tunda aka kawo ta gidan a matsayin matar gidan. Daga falon ta dinga sallama, ta ji shiru, amma ko ina kalkal an share. Sai tashin ƙamshi yake. Ta yanke shawarar juya, sai ga Laila ta fito daga bedroom tana sanye cikin riga da wando sun kama ta sosai. Ba ko ɗan kwali a kanta, ta bazo sumar kanta a baya. Kallon kallo suka yi ma juna ita da Sinema kafin ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta ɗora ƙafa kan ɗaya. Tana kallon Sinema cikin yanga kafin ta ce, "Lafiya? Ba na son damu, ina hutawa da mijina." Sinema ce ta kau da kanta kafin ta ce, "Wajen Suleiman na zuwa, abban su Wasim." Laila ce ta yi wani ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Mijin ƙanwarki?" Sinema ce ta kalle ta ido cikin ido kafin ta ce, "I, kuma ƙaddara ta ba." Laila ta ɗago za ta yi magana, Suleiman ya fito daga cikin bedroom kamar wanda aka jeho. Yana sanye da jallabiya fara. Yana fitowa Laila ta ɗago tana kallon sa kafin ta ce, "Me yasa ka fito Habibi? Wace ce ita da za ta ganka? Ka koma, ba za ta ganka ba, ita ma lokacin da ta tuna ta amarcin ban takura mata ba ai ko?" Kamar uwarsa haka ya juya zai koma, Sinema bata bi ta kan Laila ba, ta taka gabansa tana kiran sunansa. "Abban Wasim." Cak ya tsaya cikin jin yadda muryar take shiga ko ina na jikinsa. Juyowa yana kallon ta lamsassun idanuwansa. Laila ce ta miƙe cikin ɗaga murya tana faɗin, "Ka koma ciki na ce Habibi." Suleiman ne ya kalle ta bai yi magana ba, Suleiman ta kalli Laila cikin dakewarta ta ce, "Ba zai koma ba sai ya saurare ni malama." Ga mamakin ta Suleiman ne ya kalle ta ya ce, "Ki ƙyale ta ta yi magana Laila ta. Ina son na ji abin da ta zo da shi." Laila sai ta san dare me hakan ke nufi. Sunaima bata mallake ta ba ne? Kenan ba ta iya mallakar Suleiman matuƙar Sinema tana nan. Bata iya juyawa kamar yadda ta fara juyawa. Ba za ta iya juya ta ba kamar yadda ta fara za ta iya juya kowa da ke ƙarƙashin Suleiman kenan. Mamaki bai gama kama ta ba.
Sai da Suleiman ya tsira ma Sunaima ido lokaci ɗaya ya ce, "Ina jin ki, Sunaima." Sunaima ce ta rausayar da kai kafin ta ce, "Kana sanar da cewa Sani baya zuwa kai yara makaranta?" Cikin kallonta ido na gani ido ya ce, "Wane yaran?" Sunaima sai ta ji gwiwar ta ya sanyi, idanuwanta sun karuwa. Cikin zamewar tunani ta ce, "Wasim da Wafiya." Sai a lokacin ya tuna da su, cikin son ƙarin bayani ya ce, "Me yasa?" Sunaima ta ce, "Ban sani ba. Sannan ba a buɗe kicin da safe, ballantana magajiya ta dafa musu lunch ɗin da za su tafi da shi. Na zo na faɗa maka ne, in ka sani to ya kamata ka san me ake ciki. In kuma baka sani ba, ka kuma gaya matarka kada ta saka 'ya'yanka cikin tsarin ta, yara ne ƙanana da ba su san komai ba." Lokacin da take maganar, baƙin ciki ne ya rufe sa, kamar yayi bindiga haka yake ji. Sai dai yana juyawa ya kalli Laila, sai ya koma ya tsaya cak ya kasa magana. Laila kuwa na gefe tana murmushin ƙeta. Kallon Sunaima ta kafin ta ce, "Kin gama?" Sunaima ta kalle ta, idanuwanta sun tarawa, ta ce, "I, na gama. Me kike shirin aikata? Za ki raba uba da 'ya'yansa ne?" Laila ta ce, "Baki ga alama ba? A yanzu Habibi na ko Hajiya Zabba'u ta zo gabansa sai da izini na zai kalle ta." Sunaima ce ta fara tsorata da ramar Laila, cikin mamakinta ta ce, "Kin san me kika aikata?" Laila ce ta fara taku zuwa gaban Suleiman, ta riƙe shi lokaci ɗaya tana ɗora kanta saman kafaɗarsa. Ta ce, "Na sani mana. Na sha wahalar soyayyar Suleiman, yanzu da na same sa ai sai a bar min shi ni kaɗai. Ko ba haka ba, bibi na?" Kai ya gyaɗa mata kamar wani wawa. Kuka ne ya ƙwace masa Sunaima, domin a lokacin ta rasa ƙarfin gwiwarta. Cikin kuka ta ce, "To baki isa ba, Laila. Zan iya yin shiru akan komai na gidan nan, banda yin shiru kan raba Suleiman da 'ya'yan 'yar uwata. In har ke jure ki sammako, ni Sunaima a Abdi Datti a tafa na kwana. Ina daidai da duk abin da kika shirya. Na yi miki alƙawarin in dai ina gidan nan ba za ki sami yadda kike so ba, Laila. Sai na zame miki kaddara a cikin wannan muguwar hanyar da kika ɗauka." Daga haka ta juya za ta fita, karab Suleiman ya riƙo hannunta. Cikin zafin nama Laila ta kalle shi, ta kalla hannunsa da ke harɗe kafin ta ce wani abu Sunaima ce ta juyo, idanuwanta suka shige saboda kuka. Cikin baƙin ciki da yanda yake jin tafasa a cikin ransa ya ce, "Ki yi haƙuri," ya faɗa yana haɗa leɓɓansa waje ɗaya. Gaban Sunaima ne ya faɗi a lokacin wani abu ya fito daga idon Suleiman ya shiga idanuwanta wanda ya gauraya a cikin jikinta lokaci ɗaya ba tare da ta sani ba. Laila ce ta ƙwace hannun Suleiman tana faɗin, "Ki fita daga nan, ki kuma kula, domin duk wanda ya ce zai sha gabana ƙarshensa faɗuwa ne." Sunaima bata ƙara cewa komai ba illa wani ƙayataccen murmushi da ya fi kuka ciwo da ta yi ma Laila. Kafin ta fice tana jin jikinta na kassara da yanayin kallon Suleiman a lokacin. Sunaima bata sani ba ƙaddararta ta fara, domin a wannan lokacin soyayyar Suleiman ta yi mata shigar da bata taɓa tsammani ba. Ɗakinta ta koma ta faɗa bisa gado tana kuka, kukan da ke fitowa daga ƙarƙashin ranta. Wa za ta faɗa ma damuwarta ya bata shawara? Ba ta da ƙawa ballantana wata abokiyar shawara. Sunaira ce kuma ba ta gidan duniya ballantana su tattauna. Komawa ce ta toshe bakinta kada kukanta ya bayyana ya tada yaran daga bacci. A cikin wani kyakkyawan lambu mai cike da korayen ganye sharshar da su, ta hango wata mata zaune kan wani kututturen ice. Gabanta wata ƙaramar ƙorama ce tana ɗaukan ƙananun fararen duwatsu da ke wajen tana jefawa cikin ruwan wanda yake fallatso mata har saman fuska. Tana sanye da fararen kaya tun daga sama har ƙasanta. Ba a ganin tafin hannunta. Sunaima ce ta samu kanta cikin lambun tana faman waige-waige da kayan jikinta. Ta ga kanta a cikin wannan ƙayataccen lambun. Ba gida gaba ba gida baya. Fara tafiya ce da ƙafarta ba takalmi tana waigen bayanta da gabanta. A cikin hakan ne ta hango bayan Sunaira. Ba ta iya ganin fuskar ta yasa ta fara taka zuwa wajenta. Tana zuwa daidai tana miƙewa ta juyo suna fuskantar juna. Ido cikin ido, da wani rawar baki na jiki ta ce, "Sunaira." Lokaci ɗaya ta nufe ta za ta rungume, da sauri ta kauce daga riƙon. Cikin mamaki Sunaima ke kallon uwarta kafin ta ce, "Me yasa kika hana ni rungumar ki, 'yar uwata?" Sunaira ce ta kalle ta da ƙyallin idanuwanta cikin hasken farin watan da ya mamaye wajen.
Ta ce cikin amar murya da ta sauya, "Me yasa zan yadda ki riƙe ni, Sunaima? Alhalin bayan bari na duniya baki riƙe amanar 'yar uwantakan mu ba. Baki yadda ni ɗin 'yar uwarki bace." Da sauri Sunaima ta ce, "Me yasa kika ce haka? Ina da 'yar uwar da ta wuce ki ne duk faɗin duniyan nan?" Sunaira ce ta yi ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Da kin ɗauke ni 'yar uwarki ta jini, me yasa kika ƙi rungumar ƙaddararki? Suleiman zahirinki ne, Sunaima, shine duniyarki a yanzu." Ta faɗa kafin ta juya mata baya tana faɗin, "'Ya'yan da na haifa duka mallakinki ne, Sunaima. Suleiman ƙaddararki ce, ni aranta na karɓar miki. Gashi kuma na dawo miki da shi, amma baki riƙe shi da kyau ba. To ina so ki sani Suleiman na cikin wani hali, kuma ke kaɗai ce a duniyarsa da zaki iya fito da shi daga wannan halin. Ke kaɗai ce duniyarsa yanzu, ke ce ƙaddararsa. Ki karɓe shi hannu bibbiyu ki gyara duniyarsa. In kina so na ƙara zuwa har ki kira ni da 'yar uwarki na amsa miki." Tana gama faɗin haka ta ɓace ɓata wajen. Sunaima ta fara waige-waige tana kiran sunanta kamar zautacciya. A firgice ta farka kamar wacce ta yi gudun fanfalaki, gabaki ɗaya ta haɗa gumi. Har tsiyaya take yi. Ɗakin take kallo, ganin haske ya gauraye ko'ina, sannan ta koma tana kallon kanta. Kayan jikinta ne da su ta ga Sunaira tun sanda ta fara kuka. Barci ya kwashe ta bata sani ba, shine ta mafarki. Jikinta na rawa ta miƙe, jiri ma take gani saboda kanta gabaki ɗaya ya ɗaure. Gumi ne ya fara karyo mata ta sama da ƙasa, ta share tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana faɗin, "Sunaira." Tana ƙoƙarin tuna abubuwan da suka wakana a cikin mafarkinta. Ta kasa ma ɗora magana akan mizani, jikinta ta ja ta shige banɗaki. Wanka ta yo, gabaki ɗaya kasala ta rufe ta, alwala ta ɗoro saboda baccin kwata-kwata ya fita daga idanuwanta. Darduma ta shimfiɗa bayan ta saka doguwar riga da ƙaton hijabi. Sallah ta tayar nafila raka'a shida ta yi, sannan ta zauna ta fara karatu. Sai da asuba ta ji ta kawo Sunaima ta zauna tana sai da ta ji asuba ta kawo jiki. Domin kuwa har lokacin karatu take yi tana kuka, gabaki ɗaya lamarin ya kasa barin ranta. Tana cikin wani hali da take buƙatar matallafi, wa za ta tinkara a wannan yanayin da take ciki? Bata tuna kowa ba a wannan yanayin sai Inna. Inna uwa ce, domin a wannan gaɓar uwa ce kaɗai za ta iya tsayawa ta fahimce ta har ta taya ta samo wa kanta mafita. Da wannan ƙudurin ta tayi da safe sai ƙarfe 2 take zuwa wajen aiki. Bata sayo zani ba kamar kullum ma, yau ita ta kai su makaranta. Da lemo da ta siya musu da biskit, da ƙyar ta lallashi wasu mefa domin ya fara rigimar ƙwai zai ci. To har lokacin Laila bata ba da damar buɗe kicin ɗin da wuri ba, kamar yadda aka saba. Dama da shirinta ta fita daga makarantar su Wasim gida ta wuce. A ƙofar gida ta ci karo da Baba ya fito da mashin zai tafi wajen aiki. Ahmad ma ya shirya zai tafi makaranta. Yana jiran Baba ya ɗauke shi. Ganinta da safe fuska duk ta koɗe ya sa Baba ya kalle ta. Kafin ya ce, "Sunaima, lafiya?" Tana sunkuyi da kai ƙasa ta ce, "Lafiya ƙalau, Baba." Bai matsa mata da tambaya ba, Ahmad ne ya ishe ta da taɗinsa, bata biye mai ba ta shige cikin gida. Yanayin yanda Inna ta ga Sunaima sai jikinta ya bata ba lafiya ba, da sauri ta saki sharar tsakar gidan da take yi ta bi bayan Sunaima da ta faɗa ɗakinta. Tana shiga ta ganta tsaye ko zama bata yi ba cikin damuwa. Inna ta ce, "Lafiya, Sunaima?" Sai kawai Sunaima ta fashe da kuka ta isa jikin Inna ta rungume ta tana faɗin, "Inna, ya zan yi? Wannan ƙaddara ta auren mijin ƙanwata ta yi min girman da ba zan iya ɗauka ba, Inna. Ki bani shawara, ya zan yi?" Ta faɗa cikin kuka. Inna bata ce komai ba illa bayanta da ta dafa tana lallashin ta ta tsagaita. Kafin ta ja ta ta zaunar da ita saman kujera ƙwaya ɗaya da ke cikin ɗakin. Waje ta fita ta je madafi ta ɗebo mata ruwan randa mai sanyi ta koma ɗakin ta bata tana faɗin, "Cire hijabinki ki samu nutsuwa, sha ruwan." Ba musu ta cire hijabin jikinta, riga da siket ɗin atamfar da ke jikinta ta bayyana. Ruwan ta karɓa ta sha da yawa kuwa kafin ta miƙa mata. Inna ta karɓa tana faɗin, "Kin samu nutsuwa yanzu?" Kai ta gyaɗa mata kafin ta sauke numfashi. Gefenta Inna ta zauna lokaci ɗaya tana ajiye kofin hannunta.
Cikin tattara nutsuwarta ta maida kanta ta ce, "Me ke faruwa ne, Sunaima?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.